Yau ma mun dawo. Za mu yi girkin azumi. Oh, ashe ana azumi ba rawa. To jama'a, barkanmu dai da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Cook with Adizatu. Kada ku matsa ko ina, muna da babbar baƙuwa da za mu kawo muku a yanzun nan. Tana da gift bayan acting da take yi, ta iya girki. Yanzun nan za ta zo ta nuna mana yadda za ta yi mana girki, sannan za mu ci mu gaya muku ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba. Kada ku matsa ko ina.
To jama'a, a taƙaice da na riga mai kicin shigowa kicin ɗinta. Bari in fara aiki.
A'a, ya haka malama?
To na jira ki ban ganki ba ni kan na ce bari in fara abin da ya kamata.
To bari in taya ki.
Taya ni.
To, na ga nama malama. Me za ki mana?
Gas meat za a yi da shi.
To, kun dai ji Fati SU ta ce gas meat za ta yi. Da menene za mu ci gas meat?
Gas meat za mu yi sinasir.
Oh, a'a. To ke me ya haɗa ki da gas meat da sinasir ke da kike 'yan Naija?
'Yar arewa ce ni.
Eh, haka ne.
Yawwa. 'Yan arewa ba abin da ba sa ci as far as ana cin shi a arewa.
Haka ne. Gaskiya ne. A true.
Kowa na iya ci.
Gaskiya ne. So, ko za ki iya gaya mana wace ce Fatima SU?
To, Fatima SU 'yar Neja ce, kamar yadda kuka sani. Sannan, okay, kin ma gama taya ni, alhamdulillah.
Eh.
Ni 'yar Neja ce kamar yadda kika sani. A can aka haife ni, can na yi karatu. Sai gashi na tsinci kaina a nan.
To amma kafin ki shigo Kannywood, akwai wasu fina-finai da kika yi a Niger ko kawai a Kannywood kika fara?
Eh, kin sa na ji kunya. Na yi but ba na like fim ɗin yare ne.
Okay.
Gbagi. Kin san Niger State akwai Nufawa, akwai Gwarawa. To amma mu ba ma ce Gwarawa saboda sunan doya ne.
Okay. Oh.
Gbagi muke cewa.
Kamar ya sunan doya? Okay,
Gwari mu ba ma son ana ce mana gwari. Saboda Hausawa na kiran doya gwari.
Okay. Gwa.
Sai mu ce gbagi.
Okay.
Kira mu ji?
Okay. Bagi.
Yauwa.
Ah, na sani mana.
Za ki iya ashe.
A ba dai. Na san fa mutane ba a Niger. To, jama'a kada ku matsa ko ina, za mu ci gaba da wannan girki, sannan kuma za mu ci gaba da sanin wace ce Fati SU.
Allah.
Ki mana bayani. Ta ya za mu fara wannan girkin?
Kamar yadda na gaya miki, wannan shinkafa ne da aka jiƙa, aka bari ya jiƙu. Wannan kuma aka tafasa shi. So shinkafan da wannan ake haɗawa, ga yeast ɗinmu nan, kin gan shi.
Eh. Eh.
Shi ake haɗawa a yi blending.
Aha. Okay.
Na manta ban gama ɗauko kayana ba.
Okay.
Yauwa kin gani.
Ga shi nan.
So shi ake haɗawa a yi blending na sinasir ɗin kenan.
Aha. To.
Yauwa. Kin ga ga yogurt ɗinmu nan.
Aha.
Sai kuma gas meat ɗinmu. Ga naman mu nan, shredded meat da aka yi. Sai kuma albasa. Na san za kina tunanin ya aka yi albasan yayi yawa.
Yayi yawa.
Yana buƙatar albasa da yawa.
Okay.
Shi yasa aka yanka shi da yawa.
Eh, shi yasa ake ganin albasa da yawa sai.
Da yawa a ciki. Wannan kuma tattasan mu ne aka yanyanka.
Aha. To.
Ta. Garlic.
To.
Wannan kuma attarugu, yauwa.
Attarugu.
Wayannan kuma spices ɗinmu ne gaba ɗaya da seasoning a ciki.
Da seasoning. Yeah, na gane.
Good. Wannan kuma ƙulin mu ne da aka daka, da shi ake gas meat.
Okay. Okay.
It's very important.
Ta.
To, 'yan gayu kun dai ji. Very important. To, na ga zoɓo, sannan kuma na ga fruit. A fruit na ga kankana, pineapple, na ga cucumber.
Zan maki bayani.
Okay.
Kin ga zoɓon ai an riga an tafasa yauwa, na sa kayan ƙamshi na a ciki gaba ɗaya na tafasa shi.
Dafa shi. Aha.
Shi kuma wannan blending ɗin shi ake yi.
Okay.
Juice ɗin ake amfani da shi a yi zoɓon. Shi yasa ake kiran shi fruity zoɓo.
Zoɓo. Fruity zoɓo 'yan gayu. Na gaya muku. To, yanzu jama'a kada ku matsa, a yau muna tare da Fati SU da Hadiza a cikin shiri mai suna Cook with Azizatu. To jama'a, gashi nan dai muna nan yanzu za ta yi mana blending shinkafanmu ɗanye da aka jiƙa da wanda aka dafa. Sannan daga nan za mu samu ƙullun yin sinasir. Kada ku matsa ko ina. Ina da tambaya.
To, ina jin ki.
Mutane da dama suna gani kamar ba a ganin ki a wasu fina-finai ko series ko wani abu sai na Abdul Amart. Me dalili?
To ni dai gaskiya ba haka ba ne.
To.
Abdul Amart ya fi kira na aikin shi, shi yasa mutane ke gani kaman bana wani aiki sai na Abdul Amart.
To me ya haɗa ki da sauran producers da ba sa kiran ki?
Babu. Kila dalilin saboda Abdul Amart ɗan garinmu ne?
Oh, ƙabilanci kenan.
Ban sani ba fa, ban sani ba, I'm just saying. Zai iya yiwuwa.
Amma ba kya tunani kamar ke ce ba kya shiga cikin mutane ne shi yasa ba su samun access to you? Kina da gaskiya kenan. A'a.
Kaman haka.
Yi mana bayani me yasa kike yin nesa da jama'a?
Ba nesa da jama'a nake yi ba, kawai kin san kowa na da yanayin shi? Ni yanayina ne haka. In fact, wanda suka sani da suka ganni a fim they were like, garin yaya? Saboda bana son mutane, irin ba wai bana son mutane, bana son shiga cikin mutane kuma bana da magana sosai.
Me kike gudu?
Nature na ne a haka ba abun da nake gudu. Bari in zuba yeast ɗinmu.
Aha. To jama'a kada ku manta muna nan za a yi mana sinasir da gas meat.
Sai mu sa ruwa.
Okay. Eh, ci gaba dai da ba mu labari, me dalilin ki?
Ban da wani dalili in kika tambaye ni, kawai dalilin da zan ce zan iya cewa nature na ne a hakan ba wai ina gudun mutane ba ne. Ni kuma ban iya irin ba begging ba, ba sai ka begging za a saka a fim ba ai.
Begging?
Ban iya kuma lokacin aka tashi casting ba a ganin ka yau da gobe manta da kai ake yi. So ni kuma ba ganina ake yau da gobe ba.
To kin yarda kina da matsala ne ko su suke da matsala?
Ni nake da matsala.
To jama'a kada ku matsa ko ina, za mu je mu yi blending mu dawo.
A ake za ki je ki blending, ni ina nan ai.
A haba dai.
Eh.
To ai aikin ki ne.
A taimaka min ki.
Ok, kina so dai ki tona min asiri a ce ban iya ba.
Blending ai bai da wahala.
Anyway, wuta ne, ina nan zuwa. To, gashi nan na je na miki aiki na dawo.
Sanda aiki ko ke fa?
Kun dai gani ko jama'a? Yawwa.
Ko ke fa aikin kyauta. Yanzu za mu zuba shi a bowl.
Okay. Okay. Haka.
To sannu da aiki ko ke fa haka nake so aiki ta tayawa.
Aha. Kar ku fa ce ban iya ba fa. Yawwa.
Aha.
Sai me?
Sai mu sa yogurt ɗinmu.
Okay. To, kin san ban taɓa sani ana sa yogurt a sinasir.
Ana sawa sosai ma.
Allah. Kun ji abincin gayu jama'a. Komai daban ne.
Sai sugar.
Okay.
Daidai daidai yanda kike son shi za ki sa.
Okay. Kai yayi yawa.
Kar yayi yawa. Sai za ki sa gishiri ko teaspoon 2.
Gishiri? Okay. A a a a.
Ɗaya. Ba zai yawa ba.
Eh, Allah.
Biyu eh.
To jama'a kun dai gani.
To shi kenan. Taya ni juyawa mana.
Ya kamata.
Ko ke fa?
Irin wannan ai ba shi da wahala in dai wannan yayi.
Eh, juyawan ba? Yauwa.
To jama'a, shan ruwan na daban ne yau. Kun ga na iya girki ko? Na isa.
Daga haɗa abun nan kuma kin iya girki?
Eh mana, na isa aure fa yanzu.
A sosai ma. Za ki juya shi sosai ya haɗu sai Yawwa.
Haka? So, na juya.
To, sai mu rufe shi.
Ok, da shi a ciki haka?
A'a, ya kamata mu cire.
Ok. To, fina-finai nawa kika yi tun lokacin da kika shigo Kannywood? In za ki iya ƙirgawa.
Ban yi da yawa ba, amma ba zan yi ƙirgawa ba. Ba su da yawa amma kuma ba zan yi ƙirgawa ba.
A fina-finan bagi fa guda nawa kika yi?
Na yi yafi 10.
Ya kamata ki bani in kalla. Ku binciko mana 'yan comment section na a ji a binciko fina-finan na sa mana mu gani.
Ki rufa min asiri don Allah, ba zan gani ba. So za mu bar shi ya ɗan tashi kafin nan mu fara soyawa.
Aha. To yanzu za mu je wurin gas meat kenan.
Gas meat.
So jama'a, we are going there. Okay.
Bismillah.
Okay. Me zan baki?
Mai.
To.
Thank you.
Menene yafi baki haushi a kasancewar ki 'yar fim?
Suna nan da yawa, ma ɗaya ba ne.
So za ki iya gaya min kaɗan daga ciki?
Na farko dai kullum a ita 'yar fim ko ɗan fim a ɗan iska yake.
Musamman mata.
Musamman mata.
Amma ba kya gani sometimes mun ne da kanmu muke jawowa ko wasu daga cikin mu suke jawowa?
Eh, ba zan iya musawa ba sosai ma kuwa. Bai kamata a mana kuɗin goro ba ko? Albasan kaɗan zan sa.
To.
Sai an jima zan ƙara.
Okay.
Bai kamata a mana kuɗin goro ba ai. Ko a rayuwar masana'anta ko ina kai ko a gida ne sai an samu Nagari da yawa.
Nagari.
So kamata in aka tashi sai a mana adalci. Kin gane?
Wanda ya yi laifi a ce shi ya yi laifi.
Yawwa. Ko ba wanda ya ba, a ce wasu daga ciki. Amma ba haka ake ce mana ba. Yan fim. Shi ne abin da ya fi ɓata min rai. Na farko kenan. Sannan bari in ɗan ƙara juya shi kaɗan. Sannan na biyu, yau in kina da saurayi a matsayin ki na 'yar fim, yana tsoron ya faɗa a gida yana neman ki. Saboda da ya faɗa zai aure ki, dama sunan mu 'yar iska.
'Yan iska.
To shi ne kawai abin da ya fi damuna a masana'anta.
Akwai wani ne da ya taɓa zuwa aka ce ba zai iya auren ki ba saboda ke 'yar fim ce?
Yes, honestly ban san zan kai war haka ban yi aure ba. Tun shigowa na harkan fim, wani lokacin ina son shi yana so na. Sai ya kin san relationship ɗinmu mun fi kusan shekara 3 amma bai iya faɗa ba saboda Yana tsoro.
Yana tsoro.
Finally, ya gathering courage ya faɗa. Amsan zai baki mamaki.
Me aka ce?
In zai aure ni to ya haƙura da su.
Eh?
Eh.
Ya me?
In zai aure ni to ya haƙura da family.
Eh. Oh wow.
Yes. So he was left with no choice than to
A ni ba ni na samu irin wannan, but ba cewa aka yi haƙura da family ɗin shi ba. Aka ce kawai ba zai aure 'yar fim ba. Ba zai kawo musu 'yar iska a gida ba.
Ne aka ce mashi? To kila taurin kai ya masu aka ce mashi hakan nan. Ya gaya mun na ƙaryata shi. Saboda ina ganin maybe daman bai shirya yin auren ba ne kawai dai Eh.
Bai so ba.
So daga baya
Sai kika zo kika gane gaskiya ne.
Gaskiya ne. So an ba zan raba ka da familin ka ba. So shi yake ta faruwa da mu on and on and on and on, amma kuma mutane ba sa ganewa.
Amma wa'insu kuma suna yin auren ai.
In kin lura, most of mutanenmu da suke aure yanzu, za ki ga, like let me start example da na da, za ki gan suka je suna dawowa. Have you ever asked why?
Why?
Yanzu ya tambaya. Okay, I don't know actually. Ni kawai abin da na fi tunani.
Kamar wannan sunan ne yake bin su har cikin gida?
Yes, yake bin su. Yeah, ana taunting ɗinsu da shi ne wai. Ana akwai wasu abubuwa da you cannot bear them ba no matter how much you want to. Yau da gobe ana gaya miki tun kina haƙuri kina kau da kai, za a kai lokacin da you be depressed. You want to leave. You have to leave.
That's sad. Anyway, we face the same thing. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
So amma kina da buri ki yi aure?
Insha Allah. Anytime.
Wani irin namiji kike so ki aura?
I just need a caring one.
Okay.
Wanda zai kula da ni, wanda ya damu damuwata. It's not all about money, you understand? Happiness matters a lot.
Money is good though.
So people, yeah, money is important, but wani lokaci sai za ki ga kin samu kuɗin, but ba farin ciki.
Babu farin ciki.
Yawwa, shine. So Duka biyu are important.
To Allah ya kawo full package ɗin kenan.
Amin. Muna nan muna addu'a. Ai.
To jama'a, za mu ci gaba. Kada ku matsa ko ina, da fatan kuma kuna jin daɗin girkin da muke yi da tattaunawan da muke yi da Fatima SU. Da me zan taya ki da shi?
Eh, yanzu ruwa ne, but sai na ma ɗan jujjuya shi.
Okay.
Sai a sa ruwa sai a rufe shi.
Za mu je mu dawo. To jama'a, gashi nan yanzun nan za mu fara yi muku sinasir ɗinmu.
Taimaka min da murfin nan.
To.
Sai mu zuba man amma ba sosai ba.
Okay.
Ɗan daidai daidai.
To. Yawwa.
Sai sinasir ɗin.
Oof, wow.
Ah.
Wow.
Kin ga yadda ya tashi?
Na gani.
Okay. Na san kina mamaki me yasa nake zuba shi a nan ko? Kar ya ɗiɗɗiga a kan nan.
Okay. Tsafta.
So in kika zo,
Aha.
kawai just the way you want it.
Okay.
Kina son shi da faɗi, in ba kya so ya faɗi sosai,
Sai ki ƙara. A ki ƙara min saboda in ɗan gan shi dai da ɗan kauri kauri.
sai ki ƙara. Ki gan shi da faɗi sosai.
Eh. So, sai a rufe kenan?
Ashe kin san da ake yi.
A'a, ni ma fa na iya sabgar fa.
Ko in ban maki ki yi ne?
A ci gaba dai, kar a ji kunya.
Yauwa, ɗazu kin gama min tambayoyi, ni ma bari in maki.
Okay.
Mutane na complain sosai akan show ɗinki.
Wasu mutane, 'yan kallo?
Mutanen gari, 'yan kallo, masu kallo.
But amma ai abin da suke so kenan ai.
To ai kin san mutanen mu abin da suke so kuma akan shi suke magana.
Yeah.
Ko baki gane ba?
Amma complain akan menene misali?
Tambayoyinsu akan kin fiye tambayan like personal questions. Wasu kika tambaye sai su rasa me za su ce.
But amma shi ne ai asalin main, kin gane? Saboda komai an riga an sani. In fact, ba wani private abu nake tambaya ba. Abin da nake tambayan ka an taɓa rubutawa a social media. Wani ya taɓa maganan shi, wani ya taɓa rubutawa, wani ya sani. So babu wani abin da na tambaya da babu wanda ya taɓa sani ko ya taɓa tambayan shi ba. Sai dai kawai maybe ni platform ɗina is different da sauran abin nan, shi yasa ake gani kamar ina.
Okay. Da sauran Kin san wasu kika tambaye su,
Za su ba da amsa.
wasu za su ba da amsa, wasu kuma ba su da abin da za su faɗa.
Eh.
Ko kunya ne ban sani ba, maybe ke kin san me reason ɗinsu, ba ni ban sani ba. Wasu ko kunya ke hana su faɗa, wasu ko kuma ba su da amsan abin da kika tambaye su ne, which kamar kika faɗa is part of them already.
Za
Abu ne da suka riga suka aikata ko suka yi ko wani abu. So me yasa wasu ba sa iya ba da amsan tambayan ki?
Abu biyu ne, ya danganta da tambayan da kai wa mutum. Sometimes zaka tambaye shi abin da misali baya so ya amsa. So sai ya zo ya yi kwana-kwana, so ba kin ga ba kunya ba ne ba, ba tsoro ba. Wani kuma baya so ya faɗa saboda yana jin kunya. Wani kuma ya san ya aikata, so sai ya yi ƙarya akan amsan da zai ba da. So yana da yawa, kowa yana da nashi amsan da yake badawa.
Plate za ki miƙo.
To.
Bismillah.
Yawwa. Ha'a.
Sinasir is ready.
So sai mu ci gaba kenan.
Sai mu ci gaba.
To. Aha.
Amma ke ma ɗin wani lokaci na ga aka tambaye ki ba kya so ki ba da amsa sai ki dinga kwane-kwane haka.
Ina ba da amsa. Wanne ne ba aka tambaye ni da ban amsa ba?
Ba zan iya pointing ba, but na san akwai wanda aka tambaye ki.
Eh.
Ni na san na kalla ma.
To amma wataƙila ba amsa ne.
Akwai tambayan da bai da amsa?
To wataƙila ai shi ne point ɗin.
Ba kya so ki faɗa.
Idan har baka so ka faɗa, za ka iya cewa misali ba za ka amsa ba. Ko kuma kawai kamar yadda na faɗa ne.
Okay.
It's two things ko zuwa uku ne. Ko kana so ka faɗa kana jin kunya, ko baka so mutane su sani.
Ko ba ka so mutane su sani?
Shi ne kawai.
Okay. To na gane. Bari in tuna wani tambayan kuma sai in ƙara jefo maki.
Waye saurayinki a Kannywood?
Ina zuwa bari in rufe sinasir ɗin.
Ni ma na yi miki?
Kin mun.
Amma ai na san za ki amsa.
Eh, zan iya amsawa amma kuma zan iya ƙin amsawa. Kin san dalili?
Me dalili?
Dalili na shine saurayin da na industry ba kowa ya san mun yi soyayya da shi ba. Mun yi ina ga shigowa na industry ne ma, I think. Muka yi soyayya da shi amma ba mutane ba su san soyayyar mu ba. So mun ɓoye shi lokacin can, zan ƙara ɓoye shi yanzu for personal reasons.
Yana ina? Saboda in kawo shi.
Ki kawo shi. Ban san inda yake yanzu ba.
To shikenan, ba damuwa, tunda dai ta ce personally, za mu bi diddigi, zan dawo zan faɗa muku.
To, bari dai mu ci gaba. Menene abin da ya fi ɓata miki rai a rayuwa? Ba a harkar fim ba, but a rayuwa. Menene abu da za a yi, meye abin da za a yi miki a ɓata miki?
Reni.
Shi yasa ba kya shiga mutane.
Ba na son reni. Ba lallai ba.
Dama an ce ƙananan mutane ba sa son reni.
Ba na son reni, like ina ƙoƙari nan ko mutum na ƙasa da ni ko ƙannena, like ina ƙoƙarin ajiye kowa a inda yake. So ni ma ina so a ajiye ni inda nake. Ba na son reni. Kuma abin da ya sa ake raina ni at times, mutum baya yaban kanshi ba. Kar ku ce na yabi kaina.
Yeah.
In kalla kar ku ce na yabi kaina. Kawai ina da haƙuri. Like yanzu zaki abu a ido, zaki abu a gaba, na san ba daidai kikan ba, zan kau da kai. So mutane ba za ki iya ba, na sani, ya haƙuri, na sani, na san baki da shi. So mutane kuma in kana da wani attitude ɗin kawai
No, ni ina da haƙuri, amma kin san abin da bana ɗauka? Ƙarya, rashin kunya, cin amana, bana son wannan abun.
rashin
So immediately aka yi min wa'annan abubuwan guda uku, ba zan iya haƙuri ba.
na ke reacting.
Sai na nuna miki cewa na sani.
Ni za a iya min wannan ɗin in yi haƙuri.
Oh.
Ni fa bari ki ji, a rayuwata ni ina iya shekara da ke misali kina ɓata min rai, ko na san kin ci amana ta, ko na san kin betraying ɗina, like so many things. Kawai wannan abu ma zan san kina ba daidai ba ne, zan kau da ido, in kin gama in dawo.
Oh, no.
So ni ana yi min abubuwa da yawa, kawai sai in kau da kai ni kamar ban gani ba.
Ko shi yasa da dai miki tambaya kan saurayi kika kau da kai?
Ba ka wai ke dole sai kin matse ni ne?
Ai ina ni na isa, bari in riƙe miki.
Okay. A'a to na ga da zafi, da zafi a hankali to.
Kai da zafi fa? Kai wallahi da zafi. Ah, jikin ajebota.
Dole na gane.
Amma fa a nan ba.
Za ki miƙa min plate ɗin?
Yeah, sure.
Oh, thank you. Jira.
Eh.
Ɗan jira.
Wai dama ina son ɗan fara ne.
Tun ɗazu nake kallon hannunki yana.
To ya za? To jama'a. To jama'a, har yanzu dai kuna tare da Cook with Adizatu. Barka da shan ruwa.
Yanzu ba za ki iya jira na ba don Allah?
A'a, ki bari dai tukunna in yi testing na.
Gashi.
Ina da tambaya.
Really? Ga zoɓonki.
Bismillah. Ina da tambaya.
Ina jin ki.
A garin Niger har yanzu akwai 'yan fim kuma suna fim. Me yasa ba kya yin films ɗinsu yanzu?
Ina zuwa.
Ke ma kin ji ko?
Na ji abin da kika ji. Ba daina yi ne ba ko kuma baƙin yi su zan suka daina kira na.
Ko suna ganin kamar za ki musu tsada ne yanzu?
Shi ne suna ganin na fi ƙarfin fina-finan su yanzu ko.
Ku kira ta, za ta zo. In fact, zan zo in koyi baki in zo in yi. But seriously, this meat, gastric meat ake ce mishi ne ko menene?
In ce gas meat.
Okay.
Gastric meat kuma santin ke ɗiban ki. Ni ma ina da tambaya. Ina zuwa. Bari in haɗe nama. Me yasa za ki tafiya ba za ki ce haɗa kayanki ki zo mu tafi tare ba? Sai ki ɗauki jakanki ke kaɗai ki tafi.
Kar ki damu. Next time. Ai ke ma kin tafi London kwanakin baya, kin gaya min ne?
Kamar santin abincin ne kike yi fa.
A'a, ci dai nake yi. Tab.
To masu kallon mu, kun ga yadda muka haɗa a sinasir ɗinmu da gas meat ɗinmu da kuma zoɓon mu. Ina fatan za ku dinga yi a gidajenku saboda watan Ramadan babu kyau ka ci abinci mai nauyi sai ya hana ka tashi ka je ka yi sallah, amma light food ka ci za ka je ka yi sallah ka dawo, in ka dawo sai ka ci.
On point. Zoɓo 'yan gayu.
Fruity.
Fruity zoɓo.
Santi ya hana ni kira.
Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku rubuta a comment section idan kuka dafa yaya kuka ji. Salamu alaikum. Barka da azumi.